Da yarenka da harshenka. In ka ce lisan, na nufin yare, na nufin kuma me? Harshe. Wanda a yau za ga ana magana, aka ce lisan, to za ga ana maganan harshe ne. In ana maganar yare, sai a kawo abin da ake kira da lugha. To shi Ƙur'ani daga farkonsa har ƙarshe babu inda ya yi isti'malin kalima ta lugha. Lugha babu sam sam. Ƙur'ani tun daga farko har ƙarshe ya yi isti'malin abin da ake kira da lisan ne. Lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Saboda haka, fa inna ma yassarnahu bilisanika wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakirin. Allah ya ce hakika mun sauƙaƙe alƙur'anin nan ne don tunatarwa, shin ko akwai masu tunatuwa? Allah ga mu. Mun sauƙaƙe alƙur'ani ne bilisanika, da yarenka na Larabci, la'allahum yatadhakkarun, domin su zama masu wa'azantuwa. Allah ka sa mu zama daga cikin masu wa'azantuwa. Idan sun ƙi ji, ba sa ƙi gani ba. Fartaqibinnahum murtaqibun, je ka yi zaman jira. Su ma zaman jira suke, kowa lokacin sai yana so ko baya so, dole sai ya tafi. Allah ta'ala ka mana arzikin cikawa da imani. Surar ta ƙare mai ayoyi 59. Fata abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada.